Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na 11. Anti Salma ce ta shigo, "Hauwa, to ki fito ku tafi. Ni ko gaisawa ma ba mu yi ba, sai dai ɗan nawa muka gaisa." Fitowa suka yi, Kulwa tana cewa, "Anti, yi haƙuri, wannan ummun ce duk ta hana ni sukuni. Yau anti, wai a ƙara mata waɗannan kayan." To kya kai mata, shi dai Jiniyo yana jin sa amma bai gane waɗanne kayan ba ne. Har bakin ƙofa inda motarsu take su Anti Salma suka rako su. Daga nan Jambulo ya kai su gidan mom ɗinsa. Suna zuwa ta ga ya je ya rungume mom ɗin haɗi da kwanciya a jikinta. Murnar ganin Kulwa mom ta fara. "Hauwa, sannu da zuwa." Nan da nan aka cika su da kayan cima iri-iri. Lallaɓa Jiniyo mom ta fara ta bashi fruit ya ɗan ci da ƙyar, ita dai Kulwa duk abin ya zame mata sabo. Lallai Jiniyo ɗan gatan mom ne. Tashi ta yi ya shige ɗakinsa ya kwanta. Ita kuma Kulwa da mom suna ‘yar hira lokaci-lokaci. Sai bayan sallar isha sannan suka koma gidansu. Lokacin da suka shiga kowa ɗakinsa ya wuce. Wanka Kulwa ta yi ta saka rigar bacci ta ɗora rigar sanyi a sama. Saboda sanyin da ake yi ta kwanta bayan jikinta ya karɓi turaruka masu ƙamshi. Shi ma Jiniyo kwanciyar ya sai dai sanyi ya hana shi sakat. Shi kwata-kwata ba sa shiri da sanyi. Ka je gurin matarka ka sha ɗumi kawai. Zuciyarsa ta ba shi shawara. Tashi yayi ya fita a hankali ya tasamma ɗakin Kulwa, wadda ita tuni lokacin ta ɗan fara bacci. A natse ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana duƙunƙune da alama ita ma sanyin yana shigarta, kuma yana ratsa ta. Bargon ya yaye ya hau kan gadon. Ɗaukar ta yi cak ya ɗora ta a saman sai ya ja bargon ya rufe su. Tun shigowarsa Kulwa ta farka, amma sai ta ƙi buɗe idonta. Wata irin runguma ya yi mata wadda ta kusa saka ta shiɗewa, domin gaba ɗaya ƙanƙame ta yi jin ɗumin baya shigarsa yadda yake so. Ya sa shi cire rigar sanyin da ta saka, ya bar ta daga ita sai 'yar sleeping dress, wadda da ita gara babu, amma da yake duhu ne baya ganin jikin nata. Lamo Kulwa ta yi a jikinsa tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarensa na Special Man. Shi duk a tunaninsa bacci take. Bakinsa ya sa ya kissing ɗin gashinta, goshinta da kumatunta. Sai jujjuya ta yake a kansa. Ƙamshin turarensa da nata turaren sun haɗu sun ba da wani ƙamshi na musamman. Hannunsa ya sa ya zagaye ƙugunta yana sake motsa ta a jikinsa yadda zai riƙa jin dukiyar fulaninta a kan ƙirjinsa. Hannunta ta ɗora a kan ƙirjinsa ta sake cusa kanta cikin ƙirjinsa sosai tana shaƙar ƙamshinsa. Ji take kamar ta kama bakinsa ta tsotsa, amma kuma tana jin kunya. Kamar ya san abin da take so, ji ta ya ɗago kanta ya haɗa bakinsa da nata ya fara tsotsarsa a hankali kamar ta taya shi, amma sai ta fasa, sai shi kaɗai ke kiɗan shi yake rawar shi. Alhalin ita ma tana so, sai dai abin da ya tayar mata da hankali shine tana off tun jiya ta fara fashin sallah, kar kuma ko Jiniyo ya shirya yin harka a wannan daren, bayan ita kuma akwai matsala. Wani irin numfashi ta ji yana fitarwa wanda ke sauka a kan hancinta. Murgina ta yi ta koma ƙasa ya haye samanta. Abin mamaki sai bata ji nauyinsa ba ko kaɗan. Bakin shi ya sake mannewa da nata, tare da zame rigar baccinta ya rungume ta sosai. A haka bacci ya ɗauke shi yana ƙanƙame da ita, bakin shi cikin nata. Domin a nashi tunanin har yanzu ita bacci take, bata san abin da ake yi ba. Ita kam Kulluwa ta fi shi morewa saboda wani ni'imtaccen ɗumi ta ji yana ratsa ta. Duk wannan sanyin da ake zurawa ta neme shi ta rasa, sai ɗumi mai daɗi da yake shigarta, ɗumin jikin Jiniyo, ga bakinsa kuma haɗe da nata. Saboda jin yanayin da bata saba shiga ba ya sa ta kasa yin barci, sai Jiniyo ne ke ta sharar baccinsa. Can cikin baccinsa ya kai hannu ya dafa na fulaninta guda ɗaya. Wani zum ta ji kamar an saka mata wayar NEPA don shock ɗin da ta ji. Baccinsa ya yi mai ni'ima har asuba ta yi. Ƙarar agogon da Kulwa ta saita ne ya tashe shi. Bakinsa ya cire daga cikin nata, ya ɗauke hannunsa daga kan na shanunta, sannan ya kai bakinsa kai ya goga harshensa, ya tashi ya mayar mata rigar tata, ya zura mata ta sanyi ya lulluɓe ta ya fita. Duk Kulwa na jin sa. Wani lafiyayyen sanyi ta ji ya fara kunno kai cikin ɗakin. Kun san sanyin asuba yanda yake. Bargon ta ninka gida biyu ta rufa, amma duk da haka a banza. Jikin Jiniyo ya fi komai ba ta ɗumi. Shi ma Jiniyo duk da sanyin da yake ji haka ya daure ya alwala da ruwan zafi. Ya fito a cikin sanyin ya nufi masallaci. Sauka Ummi tai suka fara cin abincin.
O, na manta ban tambayi Jiniyo ba ko ya ci abinci ko kuma haka ya tafi gidan mom ɗin. Sannu matar Jiniyo, yauwa sanninki Ummi. Wallahi Ummi aure da daɗi, don wallahi ba za ki fahimci magana ta ba har sai kin shiga daga ciki. Kuma duk sanyin nan da ake zabgawa, to idan kina da miji ba za ki ji shi ba. Ke ba ma za ki san ana yi ba wallahi. Allah 'yar gidana, wallahi Allah, musamman ki samu mijin da ya amsa sunansa namiji, sai kin ji shi a cikin gajimare kina yawo. Allah ya shirye ki Hauwa, na gane yanzu ke baki da kunya. A ke ce a kike son jin labari, shi yasa zan baki. To bar shi haka na ji. Wai yaushe za ki fara zuwa school? Wallahi next week nake son komawa, amma har yanzu ban ma faɗa wa Jiniyo ba. Sai dai yau idan ya dawo na faɗa masa. In ki faɗa masa kam, kuna 'yan shafe-shafen ku kina faɗa masa. Wa ya faɗa miki a wannan lokacin ake irin wannan maganar? Ke fa 'yar duniya ce Hauwa, ke ma haka Ummi. Tashi Kulwa ta fita ta koma kicin. Girkin rana ta ɗora musu ta dawo ɗakin, wuni guda Ummi ta yi mata sai da yamma, sannan ta tafi. Tana tafiya Jiniyo ya shigo. Ɗakin Kulwa ya leƙa tana gyaran ɗakin. Sannu da aiki, yauwa sannu da zuwa. Bin su ta zuwa falon, na kawo maka abinci? A'a, na ci a gidan mom, ina ummin, har ta tafi? Eh, amma bata jima da tafiya ba. Dama ina son faɗa maka next week zan koma school. To ai ni ma next week ɗin nan zan koma Ghana. Dam gaban Kulwa ya faɗi. Idan Jiniyo ya tafi ya bar ta a cikin sanyin nan ai ta shiga uku. TV ya kunna ya kamo ƙwallo ya fara kallo. Zama Kulwa ta suka ɗan fara hirar sama-sama, saboda shi Jiniyo ba mai yawan magana ba ne. Har ƙarfe 9 ta yi suna falon, sai wurin 10 Kulwa ta tashi ta shiga ɗakinta. Wanka ta yi da gaske, ta bi kowanne lungu da saƙo da turaren ambar. Rigar baccin yau ja ce 'yar ƙarama da ɗan ƙaramin wandonta iya gwiwa. Tana nan kwance tana ta makyarkyata, tana tunanin Jiniyo ne ya sa mata wannan jin sanyin, tunda a da ita ba ta wani rawar ɗari komai yawan sanyi, amma yanzu gashi har wani karkarwa take. Maƙure jikinta ta yi wuri ɗaya, Allah Allah take ta ji shigowar Jiniyo. Kamar daga sama ta ji shigowarsa. Kanta ya faɗo ya rufe ta, ya ja blanket ya rufe su. Harshen sai sa a jikinta ya fara lasar wuyanta. Yau abin na Jiniyo babba ne, domin tun yana lasar iya wuyanta har ya gangaro ƙirjinta. Luƙus Kulwa ta yi da jikinta a jikin Jiniyo. Rungumar da ya yi mata ba ta wasa ba ce ba, domin komai na jikinta manne yake a jikin Jiniyo. Hannunsa ya sa ya fara shafa cinyarta. Shock kawai jikinta yake saboda jin hannuwan Jiniyo suna yawo a jikinta. Sai da ya shafa ta son ran shi sannan ya bar ta ya sake matse ta a jikinsa. Ya tsotsi bakinta ya ja bargon ya rufe su sosai. Kulwa dai ji ne nata ba ta iya mayar da martani. Asali ma idan ta ji shigowar Jiniyo sai ta yi lamo, ko motsin kirki ba ta iya yi. Da haka har barcin ya ɗauke shi, sai da ta tabbatar da cewar ya yi bacci sannan ta fara kissing ɗin kumatunsa, wuyansa, goshinsa. Daga ƙarshe ta yaza zango a kan bakinsa. Kama lips ɗin shi ta yi ta fara tsotsarsa a hankali, tare da ƙanƙame shi sosai a jikinta. Ita ma yau ta ɗan samu damar yin baccin saboda yanzu jikinta ya fara sabawa da na Jiniyo. Kullum haka suke kasancewa har tsawon sati ɗaya. A lokacin ne Kulwa ta yi wankan tsarki ta fara sallah. A ranar Jiniyo bayan ya yi wanka ya shirya ya sha turare, riga ya sa t-shirt dark green 'yar ƙarama wadda ta kama shi, sannan ya sa jeans baƙi. Gaban mirror ya koma ya sake ƙara turare a jikinsa. Kwalbar turaren ya ijiye ya juya zai fita. Faɗowa kwalbar ta yi tosh ta fashe. Dawowa ya fara tsinta kwalbar da ta fashe. Bayan ya kwashe ya juya ya nufi abin zuba sharar da ke cikin ɗakin. Ashe akwai wadda bai kula da ita ba kuma tana da ɗan girma. Taka ta yi ba tare da ya sani ba. Nan ta nutse mata a cikin ƙafarsa ta hagu. Da ƙyar ya ƙarasa ya zuba kwalbar a shara, lokacin jini har ya fara bulbula daga ƙafarsa. Fitowa ya falo, Kulwa na zaune tana duba lecture note ɗinta na English. Ganinsa ta ya fito ƙafarsa duk jini. "Jiniyo, menene?" "Duk da kwalba na taka a ƙafata." Da sauri ta tashi ta je ta kama ƙafar tasa tana dubawa. Yau ta ma manta da batun kunya saboda ganin irin jinin da yake fita daga ƙafar tasa. Ganin jinin yana ta fita da yawa ya sa Kulwa cire ɗan kwalin kanta ta naɗe ƙafar tasa da ɗan kwalin. Duk da bani wayata, ga ta can tana cajin. Da sauri Kulwa ta nufi wayar. Ɗakin ta ya shiga ya kwanta a kan gadonta. Wayar ta kawo masa ɗakin ta bashi. Ƙafar tasa ta kama, lokacin ɗan kwalin da ta saka masa har ya jiƙe da jinin, saboda jinin da yawa yake fita. "Sannu Jiniyo," ta faɗa duk ta gama ruɗewa. Ga tausayinsa da yake huda ta yana shigar ta.
Domin ji take tamkar ciwon a cikin jikinta yake. Hannu ya miƙa ya jawo ta jikinsa. Kwantar da ita ya yi haye samanta ya ƙanƙame ta. Kunya ce ta rufe Kuluwa, domin wannan shine karo na farko da ya yi mata irin haka da rana. Da ƙyar ya fara kiran wayar Mom. Tana ɗagawa ya ce, "Mom, turo min dakta zai duba ni." "Jiniyo, me ya faru? Baka da lafiya ne? Me ya same ka?" Mom ta faɗa tana tambayar sa a ruɗe. "Mom, ba wata matsala ba ce, kawai ki turo min shi." "To Jiniyo, bari na kira shi." Ajiye wayar yayi ya sake matsar Kuluwa. Bata ankara ba kawai sai jin hannunsa ta cikin rigarta ya cafko na shanunta ɗaya ya riƙe. Nan ya fara wasa da shi, ɗan mutsul-mutsul ta fara, amma bai saki ba. Yana kwance lamo a jikinta. Kiran dakta ɗin Mom ta fara yi, amma baya kusa, ya shiga tiyata. Don haka sai nas ɗinsa ta samu. Tura ta gidan Jiniyo Mom ta yi don ta duba shi. Yana nan kwance jikin Kuluwa ya matse ta sosai kamar zai tsaga cikinta ya shiga. Hannunsa ɗaya kuwa riƙe da breast ɗinta ɗaya. Nas ɗin ce ta shigo cikin gidan. Wayar Jiniyo ta kira, "Hello, gani na zo. Ki shigo bedroom ɗin da ke kallon ƙofar falo." "Ok." Ɗakin nas ɗin ta shigo, "Sannu, me ya faru?" "Kwalba na taka wallahi, kuma ta shige cikin ƙafata sosai." "Ayya, sorry, bari a cire ta yanzu." Dan wani box nurse ɗin ta buɗe ta zaro kan allura ta kwance ɗan kwalin da ke ƙafarsa wanda ya jagab da jini. Ƙafar ta kamo ta nutsa allurar a ciki ta fara ƙoƙarin sakato kwalbar. "Wash!" Jiniyo ya faɗa tare da cusa kansa a cikin wuyan Kuluwa, gami da sake damƙar na shanunta. Buɗe ido Kuluwa ta yi ta fara kallon nurse ɗin wacce ta dage sai cika allura take a wurin da kwalbar take. "Dan Allah ki masa a hankali," Kuluwa ta faɗa idonta duk ya cicciko da ƙwalla. Ganin kwalbar bata fita ba sai famar cika allura nurse ɗin take yi, ya sa Kuluwa fara zubar da hawaye. Shi kuma Jiniyo da yake shagwaɓaɓɓe ne sai wani wash wash yake yi. To masu sauraro.